Campaign Organization ta Yobe gaba ɗaya.
Shigo mana. Ina gajiya. Kai ne kuma ba za ka shigo daga ciki ba?
Ka san haɗin mutum da mata kuma yadda addini ya sharanta dole ka yi abin.
Daman abin da ya sa na cika. Wai da ake ce mana wai a yi shinkafa da wake. Can ka yi jam'iyya kaza, can ka yi jam'iyya kaza. To mu fa gaskiya ba mu yarda da wannan tsarin ba. Tun daga sama har ƙasa APC zani. Ba wanda zai zo ce mana wai mu yi shinkafa da wake mu yarda da shi.
Kana ji daman saƙon da Alhaji Musa Bakar ya bayar ya ce a faɗa? Ya yi magana ne akan lalle mata. Masu lalle. Ita ainihin kwamfutar da ake tantance mutum da ita. To in kin yi lalle a hannunki ba za ta karɓe ki ba. In kin je ma ba za ta ganki ba. Kaga ya zama abin nan, ka zama invalid, ka zama an yi asarar ƙuri'a ka. Shine ya ce to mata masu mata wanda ba su zo ba da wanda muke da ƙannanmu a gaya musu kwana 10 kafin zaɓe. Kar wacce ta yi lalle, saboda in kin yi lalle in kin je tantancewa in an danna miki ƙuri'a hannunki ba zai ga ƙuri'a ba. Shi ne ya ce a faɗa saboda mu samu duk wurin da muke za mu tara ƙuri'a. Baba Buhari nan da su ya kaga a ƙasa muna da Baba Buhari nan Yobe gwamna ɗan takarar gwamna muna da Alhaji Mai Mala Buni, Zone A sanata muna da Alhaji Dr. Ibrahim Gaidam, Zone B muna da Alhaji Ibrahim Muhammad Gomai, a ainihin Zone C namu Sanata Dr. Ahmed Lawan, Senate Leader, Unity Jarin Kowa. Shine mu tsaya in mu da sauran 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya. To in ba mu tsaya ba, mu tsaya tsam, mu yi wa matan magana, mu fito da ƙuri'a mu kaɗa musu. Ba wani zancen PDP ko wani AFD ko wani abu ko wani ya ce a zo a yi APC sak, a zo mu tara ƙuri'a don za a yi competition na ƙuri'a bana. To in ina kyautata maka zaton in muka tsaya haka za mu fiki, za mu zama na ɗaya. Shi ne ce bari in zo in gaya maka wannan saƙon.
An yi mun gani kuma ba za mu sake yarda ba. Saboda haka Baba Buhari zami sama ƙasa kuma ɗan takarkarinmu duk wanda yake APC shi zami, ba magana wani shinkafa da wake. Kan mu je mu ɗauko wani bara gurbi can gefe ya kama da wata aƙida da ba ta yi. Domin APC zaman lafiya ce, ci gaba take kawo mana yawa a ƙasa, kuma mun gani mun ga zaman lafiya. Saboda haka APC zami daga sama har ƙasa, ba magana wani tsofai. Kan ka zo da wata jam'iyya ma ka ce za mu karɓe ka. Ka san dai mata na huɗu. To duk gaba ɗaya zan faɗa
To ka je ka gaya musu zaɓe saura kwana 10.
Banda ƙunshi ko?
Wanda ƙunshi.
Ko tabbata ko kuwa?
A haƙura, a'a, kar a yi ƙunshi saboda hannu kwamfutar ita na'urar in kika ƙunshi in kika je ba za ka tantance ko
To ba matsala. Ba matsala. Na gode.
Za mu yi ne to na ji saƙon ka ma duk wanda ya dace zan gaya masa APC.
Sak za mu yi APC, ba magana. Kar mu je shinkafa da wake mu je mu zaɓo inda za su je su ba Baba Buhari matsala.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana.
Gaskiya ne.
To, na gode.
Gaskiya ne, na gode.
Zan shiga ai yanzu ka kayan man da kai na. Yanzu zan shiga duk in same su. Kar wacce ta ƙunshi. In ma kin yi ki sa hannunki a jikin bango ki ta dadira. Sai saboda kan mu zaɓi To shi kenan.
Ana ɗaukar sauran lokaci. Na yawwa.
Na gode. Na gode, bari mu shiga.
Mai Mala Buni ne gwamnan gaskiya.
Ah, Batula, kika ce za ki nuna mana hotuna a wayar ki.
Eh,
Wannan ne? Kai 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 cancaɗe amma suna da kyau. To alƙawarin da ƙawarki ta ɗauka ce za ta kawo mana takalma idan aka kawo samfur za ta kawo mana su.
Eh, za ta kawo insha Allah.
Ga su nan da kyau.
Mun ma yi waya da ita ce An kawo kuma kaloli masu kyau.
Ni kala biyu za ta kawo.
A na ɗauka za ki ce guda biyun na ki. To shi kenan sai ta kawo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salam.
Daddy, san da zuwa.
Yau wasu. A ce duk kuna ci.
Wallahi a tattaunawa.
Yau wasu. Lafiya lau. Ai fitar da na yi sako ne aka bayar. Cewa kowa ya je gida ya faɗa wa iyalinsa. Wanda ya ba da wannan saƙon kuma shine Alhaji Jinjiri Abubakar Jinakko, coordinator na Zone C Yobe na kamfen. Saboda haka an ce kowa ya faɗa wa iyalansa, musamman mata, idan lokacin zaɓe ya yi ba magana ƙunshi. Idan zaɓe ya rage saura kwana 10, kai kai tun ma kwana 15 ma, to ba magana ƙunshi. A haƙura da ƙunshi. Kun san dalili? Zaɓen nan fa shi ne mu. A zaɓen nan za mu zaɓi shugabanninmu wanda za su zo su mana adalci. Yawa, saboda haka in kika ƙunshi a hannunki, in kika je wajen tantancewa, na'urar tantancewa ko za ta ganki.
Har ina cewa da zan je gobe a yi ƙunshi.
A ban da magana ƙunshi, a haƙura da Allah.
Yawwa, a haƙuri da kunshin nan dan a tantance ku, ku zaɓi abin da kuke so.
Kaga wannan ja'irar ku ta je ta lalle jiya.
A to wannan ba matsala tun daga, amma za a iya goge shi ko?
Eh, a lemun tsami za ta sa ta goge. Ba dai kan farce ba na?
Yawwa, idan Allah ya goge mata.
Duka ne ba za mu yi kunshin ba ko iya nan?
A haƙuri gaba ɗaya a haƙuri saboda kar a samu matsala. Dan APC ne daga sama har ƙasa.
Gaba ɗaya zan zaɓi APC gaba ɗaya.
Ba magana wata PDP ko wata APGA ko wata jam'iyya. APC zani, jam'iyyar da ta kawo mana zaman lafiya, jam'iyyar da ta kawo mana ci gaba a ƙasar nan. Kowa yake walwala.
Kai ai wake da shinkafa?
Ba magana wani wake da shinkafa, gaba ɗaya APC zani, ina da gargaɗi. Shi yasa kowace a cikin ku da kai ta kai katin zaɓe.
Jam'iyyar Baba Buhari sak za mu yi daga sama har ƙasa.
Amma yanzu tun da ka faɗa mu shi kenan zan yi sak.
Lallai ku da kin ga wake da shinkafa.
Ƙauna baki ɗaya.
Ga campaign organization sun fito. Mu 'yan jihar Yobe ba mu da tantama. Mai Mala Buni ne gwamnan gaskiya.
Sako ne daga Alhaji Jira Abubakar Jinako.
Zulumi.